Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake jimirin kasancewa a wannan lokaci da za mu kawo muku labarai da ɗumi-ɗumin su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda a halin yanzu za ku ji halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, sakamakon mulkin da ake gudanarwa na soja a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, wanda a yanzu haka lamari yana ta ƙara ci gaba a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a wani ɓangaren. A wani ɓangaren kuma za mu iya cewa lamari yana ta ƙara ta'azzara, kamar yadda a halin yanzu mutane da yawa sun bayyana cewa fannin tsaro suke so a ƙara tsaurarawa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Wasu kuma akwai abubuwan da suke kawowa wanda suke ganin cewa za a kawo a ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ta ci gaba. Amma a halin yanzu mutane da yawa suna yabawa shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Janaral Abdurrahman Tchiani, ganin yadda yake gudanar da gaskiya a mulkin nasa. Sai dai kuma kasancewa duk da mutum ajizi ne, dole akwai abin da zai aikata ba daidai ba. A halin yanzu, mai sauraro, ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkun rahotannin da za mu kawo muku a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗumin su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, kamar yadda a yanzu haka za mu kawo muku wasu labarai daga ƙasar Jamhuriyar Nijar domin ku ji halin da ake ciki a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a halin yanzu. Wanda idan mai sauraro ba zai manta ba, a halin yanzu ya san cewa mulkin sojan da ake gudanarwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar mulki ne wanda a yanzu haka za mu iya cewa ya kamata a ce mutane da yawa sun tsaya sun fuskanci yadda kundin tsarin mulkin yake tafiya a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Haka zalika a yanzu haka kuma mutane da yawa suna bayyana cewa mulkin sojan da ake gudanarwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar mulki ne wanda ya kamata a ce talakawa su ba da haɗin kai kuma su samu ci gaba a ƙasar tasu. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ya kamata ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe. Ga cikakkun rahotannin, ka saurara domin ka ji halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Wannan kammalallen rahoto da Usaini Agali ya haɗa mana dangane da raskunan ayyukan da jami'an tsaro sojoji ke yi daga wannan wuri zuwa wancan don samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasar nan.
Jami'an tsaro na ƙasar mu Nijar na ci gaba da ayyukansu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasar tamu. A cikin jihar Tilaberi, yanki na Kogin Isa, inda rundunar tsaro mai suna Operation Niya take gudanar da ayyukanta maras misaltuwa na kariyar al'umma da kuma ƙaddarorinsu. A farkon wannan makon, biyo bayan kwarewa da kuma iya aiki ga jami'an tsaro, take yanke suka aza hannu akan wani wanda aikin shi shine neman rahoto ya isar ma 'yan ta'adda shi. Ya yi ƙoƙarin kusantar barikin jami'an tsaro, wanda jami'an tsaro suka aza mishi hannu tare da waɗansu ƙaddarori da wani keke. Haka zalika, jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukansu na kariyar al'umma da kuma ƙaddarorinsu da ke yankin Dirbangu, su ma sun gudanar da wani aikin aza hannu a kan wani kasurgumin ɗan ta'adda wanda shi ma aikinsa shine neman rahoto domin ya isar ma 'yan ta'adda.
Kuma ya yi ƙoƙarin ganin irin ayyukan da sojoji suke nan suna yi na ganin cewa sun tabbatar da kariyar al'umma da kuma ƙaddarorinsu. Wannan dai an aza masa hannu a game da irin ƙoƙari da jami'an tsaro ke yi a cikin wannan yankin. Har ila yau dai, a cikin ayyukansu na sintiri, jami'an tsaro sun samu labarin waɗansu banduna ɗauke da makamai da suka saci dabbobi a ƙauyen Bosacire. Jin haka ya sa take yanke jami'an tsaro sun tada wata runduna wadda ta bi sahunsu ta zagaye wannan yankin da suka yi wannan sata, wanda kuma ɗaukacin dabbobin an same su, wanda kuma tuni an mika su ga masu su. Biyo bayan nasarorin da jami'an tsaron ƙasa ke ta samu na wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasar tamu ta Nijar, a madakatar jami'an tsaro ta Sirimbana, 'yan ta'adda sun kai wani harin ta'addanci wanda jami'an tsaro sun fatattake su, amma muna juyayin rashin ɗaya daga cikin jami'an tsaronmu wanda ya faɗa hilin daga. Tuni hukumomi sun isar da ta'aziyya ga iyalansa. Da fatan Ubangiji Allah ya gafarta masa ya kuma karɓe sa gidansa na aljanna. Wannan kuma ya ƙara ma jami'an tsaron ƙasar mu ƙwarin gwiwa na tabbatar da kariyar al'umma da ƙaddarorinsu da kuma tunkarar dukkan wani ƙalubale. A cikin jihar Dosso, runduna mai sunan Operation Damisa, a maraicen Litinin 4 ga watan Nuwamban 2024, gamayyar jami'an tsaro da ke sintiri a yankin Junju to ta samu labarin wani ɗan ta'adda wanda shi ma aikinsa neman rahoto domin ya isar ma 'yan ta'adda shi. Wannan dai ɗan ta'addan an samu labarin shi ga al'umma na yankin, musamman al'umma na karkara, sun tabbatar da cewa yana gudanar da waɗansu ayyuka wanda suka daidai da aikin ta'addanci, wanda kuma a bincike da aka yi an tabbatar da cewa yana ɗaya daga cikin masu kai ma 'yan ta'adda rahoto. An kama shi da waɗansu makamai da waɗansu miyagun ƙwayoyi tare da shi. A tsakiyar ƙasar mu Nijar, Operation Farautar Bushiya a cikin ayyukanta na ba da tsaro ta aza hannu ga waɗansu kasace dabbobi daren 3 zoke wayewar 4 ga watan Nuwamban 2024, kimanin ƙarfe 9 na dare, a ƙauyen Mai Raga da ke cikin ƙaramar hukuma ta karkarar Ɗan Isa. Su da waɗannan banduna ɗauke da makamai sun saci manyan dabbobi da ƙanana guda 20. Biyo bayan irin ƙwarewa da kuma gaggawa aikin jami'an tsaro, to tuni sun aza hannu a kansu, wanda suka musu tuni suka waɗannan ɓarayun kwanton ɓauna. Take yanke aka kashe ɗaya daga cikin bandunawan da karɓar waɗansu makamai da gare su. Sannan kuma an samu ɗaukacin dabbobin da suka sata, wanda kuma tuni an miƙa su ga masu su. A washe garin, wata runduna ta jami'an tsaro da ke sintiri a yankin Kariyon ta aza hannu akan waɗansu 'yan sarande, wanda ta samu motuna 19 ɗauke da waɗansu kayayyaki daban-daban, wanda kuma tuni an miƙa su ga hukumomi domin bincike ya aikinsa. A cikin jihar Diffa, a farkon wannan makon, runduna wadda ke gudanar da ayyukanta na sintiri domin wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin Bilabirim ta aza hannu akan waɗansu mutane guda biyu. Aikinsu shine kaima mayaƙan Boko Haram kayan abinci da kuma kuɗaɗe. A yankin Bosso an samu mutum biyu wanda su ma an kama su, suna ɗaya daga cikin 'yan ƙungiyar nan ta ta'addanci wacce ake kira État Islamique en Afrique de l'Ouest, wanda an kama mutanen nan daban-daban. Na farkon ɗaya daga cikin masu kai musu rahoto ne, na biyun kuma shine mai kai musu abinci da kuma sauran abubuwan da suke amfani da su. Wannan kuma mutane ne wanda an jima ana neman su. A arewacin ƙasa, a ƙarƙashin jagorancin runduna ta Zone de Defense Numero 8, an samu wata nasara ta waɗansu mambobi na gungu-gungu na masu ta'addanci wanda ke gudanar da ayyukan ta'addanci a cikin wannan ƙasar. Ɗaya daga cikin manyan nasu mai suna Madaki, wanda shine ke kula da sha'anin sadarwa na wannan gungun, ya mika kanshi ga jami'an tsaro na sojoji da ke Madama. A yayin mika kanshi, ya mika mota da kuma makamai. Wannan abin yabawa ne da kuma abin jinjinawa. Wannan wata dama ce ga sauran 'yan ta'adda na su bi sahun waɗannan, domin ƙasar Nijar tana buƙatar 'ya'yanta. Zaman lafiya da kwanciyar hankali su tabbata cikin wannan ƙasar tamu. Baya da haka, 5 ga watan Nuwamba, jami'an tsaro ta Espoir sun aza hannu akan wata mota samfurin Tundra ɗauke da mutum 16 a cikinta. A yayin binciken waɗannan mutanen da ke ciki, an samu mutum guda takwas wanda an samu waɗansu abubuwa a cikin wayoyinsu wanda suka yi daidai da hotuna da kuma rahotanni na sha'anin ta'addanci, wanda kuma tuni an mika su ga jami'an tsaro na jandarmomi da ke Dirku domin a yi bincike a kansu.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labarin ya kasance.
Haka zalika mutane da yawa sun fito suna ta maganganu a kan yadda mutane da yawa suke bayyana ra'ayinsu a kan wasu al'amuran da suke wakana a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan waɗannan labaran da ka saurara, kuma na san cewa dole za ka bayyana wasu abubuwa wanda kake ganin cewa ya kamata a kawo a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin ci gaban ƙasar, da kuma yadda mutane da yawa suke bayyana wasu al'amuran ganin yadda ƙasar ta Jamhuriyar Nijar take samun tsaiko a wasu al'amuran da kuma yadda take samun ci gaba a wasu al'amuran. A halin yanzu, mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da muka kawo maka? Domin na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan rahotannin. Haka zalika na san cewa dole akwai wasu al'amura da za ka faɗa wanda kake ganin cewa ya dace a kawo a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar domin ci gaban ƙasar. Domin a halin yanzu haka kowane ɗan ƙasa yana fitowa ya bayyana ra'ayinsa a kan yadda yake ganin ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin za a kawo mata tallafi ta ci gaba, da kuma yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin a halin yanzu take samun yabo a gurin ƙasashe da yawa, Mali da Burkina Faso, domin su ma suna ɗaya daga cikin ƙasashen da suke taimakawa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin domin ta tashi da ƙafarta ta ga cewa ta kafa ƙasar tata. A halin yanzu, mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da muka kawo maka? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon akan wannan rahoton da ka saurara, domin mutane da yawa suna ta bayyana ra'ayinsu akan rahoton. To mai sauraro, mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribe. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.